Akwai wani yake tambaya cewa a meye hukuncin ibadar da za a yi ta don neman wata buƙata ta duniya? Asalin bauta shine kai abin da Allah yake so, ka bar abin da baya so, shine bautar Allah. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka alkawari cewa in ka tsaya bisa bautarsa, Ubangiji zai maka kyakkyawan sakamako duniya da lahira. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ubangiji ya alkawari ga mutumin da zai tsaya ga aikin ƙwarai a duniya da lahira, Ubangiji zai masa sakayya a nan duniya da lahira. Mu'amalar mu da Ubangiji mu'amala ce ta bawa da abin bautarsa, mu'amala ce ta mahalicci da abin da ya halitta. Ya halicce mu duka don mu bauta masa. Ba mu da wani zaɓi baya ga bauta wa Allah subhanahu wataala. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Don haka ba daidai ba ne ya zanto ba ma tuna Ubangiji sai idan mun shiga cikin wata damuwa sannan mu tuna da Allah, sannan mu ce za mu bauta masa saboda damuwar da muka shiga. A'a, kamata ya zanto masu bautarsa a koyaushe. Idan wani abu ya shigo mana na damuwa, mu yi amfani da wannan bautar Allah da muke yi, mu yi tawassuli, Ubangiji ya biya mana buƙatar mu ko ya raba mana abin da muke ƙi. Annabi yana cewa ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka san Ubangiji lokacin da kake cikin yalwa, ka riƙa tunawa da shi, sai ya tuna da kai lokacin da ka shiga tsanani. Kada ka manta da Allah in kana cikin yalwa sai ka shiga damuwa sannan ka tuna da Ubangiji. Wannan ba daidai ba ne. To wasu sukan danganta bautarsu ga Allah subhanahu wata'ala da buƙatunsu. Buƙatar ka yana biya maka a koyaushe ka roƙe shi. Da ba baka roƙe shi ba Allah yana maka. Saboda haka mu tsantsanta bautar mu ga Allah subhanahu wata'ala. Ba laifi dan ka shiga wani hali ka ninninka abin da kake yi na bautar fiye da yadda kake a da, ka ƙara da wani abubuwa, wannan ba laifi kai ba. Amma kai ya zanto ba ruwanka da bauta wa Allah sai idan ka shiga damuwa. Ba ruwanka da ƙiyamun laili sai ka shiga wata damuwa kana da wata buƙata. Ba ruwanka da azumin nafila sai kana da wata buƙata. Ba ruwanka da karatun Qur'ani sai kana da wata buƙata a wurin Allah. Wannan ba daidai ba ne. A wannan yana cewa assalamu alaikum, na kasance ina bin bashin kuɗaɗe wajen mutane. Na ba su wa'adi daban-daban sun ƙi biya na, alhali suna da kuɗin da za su biya ni. Na ce musu ko na mutu ina bin su bashi, ko sun kawo wa magadana ba su biya ni ba, za su biya ni a lahira. Babu shakka duk wanda zai karɓi bashi na wani ya ƙi biyansa tare da yana da halin da zai biya shi, amma ya ƙi biyansa, to wannan azzalimi ne. Duk mutumin da zai karɓi bashi ya ƙi biya tare da yana da damar da zai biya. Dama iri biyu ce: damar da za ka biya saboda ka samu kuɗin da za ka biya, ko kuma kana da Ƙarfin da za ka je ka yi aiki ka samu kuɗin da za ka biya, duk wannan dama ce. Ba wai sai in kana da kuɗin ba, ko da ba ka da kuɗin amma kana da wani abu da Allah ya hore maka za ka yi amfani da shi ka samu kuɗin, kuma ka ƙi amfani da wannan damar da Allah ya baka don ka biya ba su suka da suke kanka. To mutum ya haka ya tabbata azzalimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matsalul ghani zulmun, taurin bashin mawadaci ko mai akwai, Annabi ce zalunci ne. Ba haka ba ne. Sun warware da magadanka ne kawai, amma kai ba su warware da kai ba, saboda wannan dukiyar haƙƙinta ya ta'allaka da kai da karasu da kuma su magadanka. Za haka in suka ɗauka suka mayar magadanka sun warware haƙƙin da ke tsakaninsu da su ne da dukiyarsu da take hannunsu. Amma kai kuma da suka zalunta suka hana ka haƙƙinka har ka koma ga Allah, sannan suka ɗauka suka kai wa magada, wannan zaluncin da suka yi maka yana nan a wuyansu, kuma Ubangiji zai bi kadinka akan wannan. So haka ko baka faɗa ba, ko baka gaya musu haka ba, tunda dai zaluntar ka suka yi, to zaluncin yana nan a rubuce, kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya hisabi a kansa.